Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya na farko yake cewa, malam, wane ne sunan annabin da ya gina masallacin Baitul Maqdis?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum. Ba zan iya tina wani annabi ba ne, amma dukkan kusan annaba nan gaba ɗayansu sun ziyarci Baitul Maqdis. Kusan kowane annabi ya ziyarce shi. Saboda haka ko lokacin da abin nan Annabi Ibrahim ya kawo abin nan matarsa ya ajiye ta da ya tafi, ya tafi Sham ne, ya tafi can Baitul Maqdis ne. Saboda haka ba zan iya tina a tarihi wa ya fara gina shi ba. Na'am.
Wannan ku yake cewa, malam, menene fassarar al-mukhabarati, al-muzabanati, al-muhaqala?
Al-mukhabara, Imam Malik ya fassara shi da kira'ul ardi bi juz'i ma yakhruju minha, shine ka ba da hayan gona da wani yanki wanda zai fito daga cikin gonan, wato wani yankin abinci. Misali yanzu in ɗauki hayar gonan ka, amma zan baka masara buhu 2, wannan haramun ne, ko masara buhu 1 a cikin noman. To in noman bai yi ba fa, akwai garari a ciki. To hadisi ya hana al-mukhabara, shine ka ɗauki hayan gona a bisa za ka biya da wani abu daga cikin amfanin gona. Shi yasa ko da a ce za ku yi musharaka ne, muzara'a, shine wato ku haɗa ku yi noma, to ba a yadda wani ya ba da gona kawai sauran kuma ya zo ya kawo iri ya yi aiki ba. Sai zama kamar ka ba da hayan gona ne za ka karɓi abinci. Sai dai in kai ka ba da gona shi zai aiki, ku kawo iri tare, irin da za a yin ku saye shi tare ku kawo shi, to kaga an fita daga wannan iskalin kenan. So ka ba da hayan gona da wani ɓangare da zai fita a baka wani abu na noma, na abin da aka noma. Ana yin sa a wasu ƙauyuka a nan, amma kuma kuskure ne, kuskure ne. Wani ma yanzu in kace zaka bashi kuɗi, in ya baka gona, wai bai zai yadda ba, wai sai dai abin da ka noma din ka bashi, kowane buhu 10 ka bashi buhu 1, kowane buhu ko 10, abin nan haka za a yi lissafi dai da wani abu da zaka bashi. Wannan bai halatta ba. Ko dai ya karɓi kuɗi, ko kuma in ma buhun masaran za a bashi ya zama ba wacce aka noma a gonan ba. Za ka ban masara buhu 1 sai a siyo a wani wuri, ko dama yana da buhun ya kawo maka, amma ba wanda zai noma a gonan ba. Don an yi haka ya zama mukhabara. Sai kuma muzabana. Muzabana shine bai ruɗabi bil yabis, shine sai da abun nan ɗanye da bushashe. Wannan kamar amfanin gona wannan ya nuna, sai a sayar maka da wanda yake ɗanye, saboda ai ɗanyen idan ya bushe zai ragu, bayan da za a iya zama daidai wa daida. Misali ɗanyen dibino da bushashe, an baka kwano 10 na dibino bushashe, kwano 10 ɗanye, to an ya bushe ba zai kai kwano 10 ba, kuma ana son ya zama daidai wa daida. Kaga akwai garari a abuna a cikinsa kenan, akwai garari a cikinsa. To sai muhaƙala kuma shine bai cinikin yabanya kenan, abin da bai kamar yanzu gona ta yi yabanya haka, ba ta riga ta yi ƙwara wanda ya abun nan ba, ya yi ƙwari ba, sai ka zo ka sai da yabanya, baya halatta. Sai dai in za ka sayarwa wanda zai yi amfani da yabanyan yanzu, kamar misali zai zo ya sa shanunsa ne su ci, ko zai ciccire ciyawan ya je wani abu da ita, amma in dai zai ci gaba da noman har sai ya yi ‘ya'yan itatuwa ya yi ƙwari ya sayar, to wannan bai halatta ba. Shi ne ake cewa muhaƙala.
Wanda yake cewa, malam, mutumin da bashi ya masa yawa, ya ce malam, akwai wani zikiri ko ta addu'a da zai dinga yi Allah bashi ikon ya biya?
Akwai mana, akwai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. Addu'a ce wanda maza su ba da ita ga wanda ya shiga kunci, ko da na bashi ko na wani abu. Akwai kuma Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghni bi fadlika amman siwaka. Shi ma addu'a ce wanda ake yi idan bashi ya maka yawa zaka karanta ta. Sannan akwai du'a'ul hammi wal hazan, ita ma addu'a ce ta bashi. Alama inni a'udhu min al-hammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukhl wal jubn wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Shi ma addu'a ne na bashi. Sannan akwai alama inni a'udhu min al-ma'sami wal maghrami, alama inni a'udhu min al-ma'sami wal maghrami, shi ma addu'a ce ta ainihin bashi. Saboda haka ko ka yi su duka ko ka ɗau wani daga ciki.
Wanda yake cewa, malam, mutum ne ya sayi kayan sawa amma da kuɗin haramun, ya ce kuma yana sanya wayannan kayayyakin yana sallah da su, Kuma gashi an ce mutum ya sa kayan, wato ya sa kaya na haramun ne sallah ba za a karɓa ba. Ya ce to malam, idan ya tuba fa, ganin cewa iya da ƙarancin kayan sawa?
To waye ya ce in an sa ka harama kai sallah Allah bai zai karɓa ba? Haramun ɗinka daban, sallan ka daban. Kenan in ka ce haramun ma Allah bai zai karɓi sallan ka ba kenan, tunda akwai haramun a cikin ka. Saboda haka haramun, kayan haramun ko a sallah ko ba a sallah ba haramun ne. Shi yasa in kai sallah bai shafi sallan ka ba, Allah zai karɓi sallan ka in dai kai ta ingantacciya. Alhakin haramun din kuma yana nan na rigan da kasa, saboda ba a haramta sa rigan haramun don sallah ba, an haramta ta don haramun ne. Shi yasa in ka sa kai sallah Allah zai karɓi sallan. Kaman ka je ka ƙwace darduman wani ne ka shimfiɗa kai sallah, kaga haramun ka aikata, amma sallan ka na nan. Da kai da wanda ya je ya zauna akan darduman duk ɗaya ne, duk haramun kuka aikata. Haka nan ka ƙwace gidan wani kana sallah a ciki, ba za a ce Allah bai zai karɓi sallan ka ba, domin ƙwace gida haramun ne ko sallah za ka yi ko ba sallah za ka yi ba. Amma duk abin da aka haramta shi don sallah, to in kai shi sallan ka ta ɓaci. Kamar magana, kafin ka shiga sallah halal ne kai magana, to kana sallah sai kai magana, shikenan sallan ka ta ɓaci. Ko dariya, kafin ka kama ka kabbara sallah halatta kai dariya, sai kai dariya kana sallah, kaga an haramta dariya don sallah. Haka cin abinci, kana sallah kana cin abinci, sai zama ya bata maka sallah, to shi an haramta shi don sallah ne. Amma kana sallah sai kai sata, alakin satan ka na nan, amma sallan ka kuma tana nan bata ɓaci ba. Ba ana ba da umarni a yi sata a sallah ba ne, ana ba da hukunci ne na fikihu. Saboda haka sallolinka suna nan, tuban da za ka yi ka tuba zuwa ga Allah ta'ala akan haramun da ka aikata. Kar ka ce a in ka saci riga kake sa, in ba sallah kake da ita ba baka da matsala. Da kai sallah da ita da kar kai da ita duk ɗaya ne, kana na a cikin haramun ɗinka. Na'am.
Wanda ke cewa shi ne ya yi sallan asubahi yana ambaton Allah sai bacci ya kama shi. To can sai farka sai sake yin alwala, sai alwala yi wannan raka'o'i bayan rana ta fito, ya ce zai samu wannan ladan hajji da umra ɗin?
Rako'i na wai mutum ya ta zikiri. To hadisi cewa duk wanda ya yi sallan asuba ya yi ta zikiri ta zikiri har gari ya waye rana ta ɗaga ya yi nafila raka'a biyu, za a ba shi lada na umra da aikin haji cikakku. To kai kuma ka fara zikiri sai kai ta bacci kai ta bacci har rana ta fito, kaga bacci kai kenan ai, ta za ka samu wannan falalan? Wanda ya zikiri aka ce, kai kuma ka yi bacci, ko zai zama baccin kai gaba ɗaya, ko zikirin ka yi kaɗan ka yi bacci da yawa, ko rabi da rabi, kaga baka cika ka'idan da aka faɗa ba. Kai ta zikiri kai ta zikiri har rana ta fito ta ɗaga, sai ka yi nafila raka'a biyu. Amma ba ka yi zikiri ka yi bacci ba, da cewa ka yi zikiri ka yi bacci shi kenan ka farka ka yi nafila raka'a biyu sai ka shiga cikin wannan. Amma ba a ce ai bacci, in kai bacci ai ba zikiri kai ba. Saboda haka yanzu da wanda ya ɗan yi zikirinsa minti 10 ya tashi ya tafi gidansa ya je bacci, da kai da ka zauna a masallacin kai zikiri minti 10 kai bacci, me bambanci ku? To shi mai wanda ya je bacci a gida ma da sai ya samu wannan falalan kenan. Saboda haka ka zubar da wannan falalan, amma za ka samu ladan wancan zikirin da kai kafin baccinka.
Wanda ke cewa malam, na kasance na kan kai kayana wajen wanki, ya ce wani lokaci na kan cire kayan da janaba a jikinsu, wani lokaci ko babu janaba. Yace su kuma masu wanki haɗawa suke gaba ɗaya, ba ruwansu da mai janaba ko ba janaba su wanki. Yace malam, menene hukuncin wannan?
To janaba yana kama kaya ne? Ai ta janaba ba a ganin ta, mutum take kamawa ba kaya ba. Ka ce da maniyi kai, da ma cewa kai da najasa kenan, da mani yake nufi a jikin kayan. To sai mu koma kuma mani najasa ne ko ba najasa ba ne? In najasa ne nan ne an haɗa shi da wani kaya sai zama matsala, amma mani ba najasa ba ne. Mun sha faɗa, Aisha tana goge shi ta kankare shi a jikin rigar manzon sama kuma ya sallah haka. Inda najasa ne ai da dole sai an wanke, kaga ba ta wankewa in ya bushe. In ka wanke ka wanke don tsafta ne. An tambayi manzon sa sama ko Abdullahi bin Abbas, menene hukuncin mani? Yace hukuncin sa hukuncin majina. Yanzu majina in ta taɓa riganka sai kai sallah da ita, ta yi ko ba ta yi ba? Amma ba za ka so a ganta ba ai. To haka shi ma mani ba za ka so a gani, ka samu dama sai ka wanke, ba ka wanke ba ma yayi. Wa tahiru lishafi'i al-mani li'annahu salla bihi an-nabi. Mani mai tsarki ne a wajen Imamu Shafi'i saboda manzo sama yayi sallah da mani a cikin tufafinsa, shikenan. Kuma ba ina manzo sama ya ce mani najasa ne. Kuma babban abin da zai nuna maka cewa mani ba najasa ba ne, da mani aka yi halittar dan adam. Duk annabawan nan da mani aka halice su, za ka ce asalin su najasa ne?
Za ka iya cewa asalin da mani aka da najasa aka halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum bai sai ya faɗi wannan magana ba. Sai dan adam zai zama asalinsa najasa ne? Da annaban Allah da siddiƙai da salihai da malamai da sauran jama'a masu tsoron Allah duk a ce najasa ne aka halice su da shi, tushen su najasa ne? Allah ya karrama dan adam. Saboda haka mani ba najasa ba ne. Shine zance da yafi inganci. Ba hadisin da ya ce mani najasa ne. Hadisin da aka ruwaito ana wanke mani, ana wankewa don tsafta ne. Hadisin da ya nuna ana kankarewa kuma ya nuna ba najasa ba ne mani, shikenan. Hadisin da ya ce daidai yake da majina, to ai duk malamai sun yi ijma'i majina ba najasa ba ne, mani ma ba najasa ba ne. Amma in ya fito maka ta hanyar jin daɗi, dole sai ka yi wankan janaba. Ita ko janaba ba ganin ta ake a jikin mutum ba. Da zarar abun ya fito ka zama mai janaba, ba wannan mani ne janaban ba. Saboda haka sai kai wanka. Saboda haka ko da akwai mani a jikin kayanka, sai aka je aka haɗa da wasu kaya aka wanke, shikenan. Ko kuma kayanka ba mani, sai ka je a wurin wanke aka haɗa da wani kaya mai mani aka wanke, ba wani matsala ce, ba fitsari ba ne, ba haya ba ne. Na'am. Ya? To me mahinin? Wai ma'in mahin. To me fasara? Fasara mana mu ji irin fasaran ka. Eh? A'a, wannan ai ba yana ƙarfafa magana na ba ne. In dai kana kalubalanta na ne, sai ka fassara mini ayan. Yawwa. Kaga Allah ta ce min ma'in mahin, an halicci mutum min ma'in daga ruwa, kaga mahin kenan, sai aka ce mahinin. To kai ka fassara shi da najasa ne? To mahinin ruwa walakancece, ruwa marar kima kenan. Shi yasa aka ce kamar majina ne ko? Yanzu majina tana da kima ne, amma ba najasa ba ne. To haka mani shi ma bai da wani kima, amma ko ba me ba, ba najasa ba ne. Saboda haka Allah bai ce min ma'in najisin ba, bai ce daga ruwa na najasa ba, ya ce ruwa mara kima. Saboda haka wannan ba nuna cewa najasa ne. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda ya yi wato ya ji ciwo, aka ce ya karye, kuma yana halartar wannan darasi. To malam yana roƙon addu'a gun malam da sauran yan uwa musulmi. Da kuma wanda ya rubuto takarda yake cewa malam akwai 'ya'yansu suna karatu a ƙasar Ukraine, kuma dai ga rikicin da yake faruwa a wannan ƙasar, yana roƙon a sanya malam ya sanya su a cikin addu'a, Allah ya kawo su lafiya. Sai kuma ainihin wata takarda ta sanarwa da aka kawo cewa ana sanar da al'umma cewa an samu motar ɗaukan gawa da wajen yin na fi sabilillahi da wajen yin wankan gawa a masallacin Dobeli. Suka ba da wasu lambobi ga sunan guda uku cewa wanda yake da wannan buƙatar motar sai ya zai abin nan zai kira lambobi. Ina ga za a bar takardar a nan masallaci ta yadda ko a rubuta su ta yadda wanda yake da buƙata sai ainihin ya zo ya samu wannan lambobin a nan masallaci insha Allah.
Masu bukatan wanda suka aiko addu'a, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Wannan wanda ƴan uwansu ko ƴaƴansu suke Ukraine, Allah ta'ala ya fito da su cikin ƙoshin lafiya, da shi wannan na farko wanda ya nemi addu'a mu. Sannan wannan sanarwa, ma'ana dai kamar yadda a Demsa akwai wurin wanke gawa da motar ɗaukan gawan, haka nan a Dobe ma akwai. Saboda haka mutum sai ya karɓi namban in yana buƙata, ko ya je can Dobe ko kuma ya zo ne ya ɗauki namban, ta yadda idan an kana buƙatar motar gawa da wurin wanke gawa ko ɗakin da ake ajiye gawa, kenan an samu ƙari, muna da shi har guda biyu, wanda kuma akwai AC a wajen, ta yadda gawan ba za ta samu wani damuwa ba insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai wani bawan Allah da ya sace mana kujera da muke karatu a kanta a wannan masallaci. Sai kuma wani bawan Allah ya so irin wannan kujeran sabuwa ya kawo mana. Shi wanda ya so kujera sabuwa, bawan Allah da ya so kujera sabuwa ya kawo mana, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ninninka masa ladan, ya sa sababin shigansa na aljanna. Shi ko bawan Allah da ya sace mana kujera, Ubangiji ta'ala ya shirye da shi, ya sa ya zama shiryayye, ya daina yin sata. Amma haɗarin shi ne satan kayan masallaci ba daidai yake da satan kayan mutum ɗaya ba. To wanda suka saci wannan kujeran su ji tsoron Allah, su tuba zuwa ga Allah ta'ala, don kila suna jin mu. Irin wannan satan ba wani na nesa ne yake zuwa yayi ta ba. Su ji tsoron Allah, muna addu'an Allah ya shirye su, su dawo da wannan kujeran.
Su dawo da wannan kujerar, za ta iya zama masifa a gare su. To amma mu ba matsalar mu ba ne wannan kujerar da ka satan, gashi ma har Allah ya kawo mana wani. Kuma in mun da mun faɗa a masallaci cewa an sace mana kujeran karatu, ina ji fiye da mutum ɗaya ma zai kawo kujeran. To labari na zuwa ma wajen wani cewa an saci kujeran, take kawai shi kuma ya so kujera ya kawo tun ma kafin ma wani ma ya sani. Don ni ana gaya min an sacen kuma aka ce wane zai je ya sayo kujeran ya kawo kawai, kuma an sayo an kawo ɗin. To ka yi wa kanka ne kawai ma in ka saci kujeran. Allah ta'ala ya shirye ka, ko kuma Allah ya shirye su idan suna da yawa. Shi kuma wanda ya sayo mana wannan kujeran, Allah ya saka masa da alkhairi. Dama ina ga da azumin banan nan ne aka siyo su ko? Azumin banan nan ne wasu ba wani bawan Allah ya so su sababbi guda biyu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mu kuma mutanen abin nan masallaci sai a ɗau mataki na ɓoye kujerun nan, tunda akwai barayi da suke satan kujera, sai a canja musu wurin ajiya, ya zama ana ɓoye su ana kullewa a cikin sito ta yadda dai zai nisanci wanda za su satan. Kuma abin mamaki, wai bayan la'asar ne aka saci kujeran, da ranar Allah aka zo aka ɗauke ta, ba wai da daddare ba ne ko wani abu ba. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya shirye su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.